Ya kawo mana isnadin wannan, isnadin wannan, wanda ya fi inganci, amma akwai wasu wanda ba wannan ba, amma wanda ya fi. Ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif. Manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai sallah ga mutane, zai ja limanci, to ya takaita, kar ya tsawaita. Fa inna minhum ad-da'ifa, domin a cikin mutane akwai mai rauni, wasaqima, a cikin mutane akwai mara lafiya, wal kabira, a cikin mutane da masu shekaru. Wa idza salla ahadukum li nafsihi, amma idan ɗayan ku zai yi sallah ga shi kadai, falyutawwil ma sha'a, ya tsawaita yadda ya so. To yanzu idan 'yan matasa ne 'yan shekara 20 suna kwana hadda, suka tashi da daddare za su yi sallah su uku, tunda duk sun san junansu, kowanne da ƙwarin shi da lafiyan shi da ƙarfin imanin shi da sanya daɗe, a nan wurin za su tsawaita, limamin ya samu ya tsawaita. To ƙaddara za su yi sallar su bahi ne su uku, wato yana nufin za su tsawaita ne, bai mana nan an ba su dama kenan. To idan ana cikin sallan fa sai bayan gida ya so ɗaya ko fitsari, bi ma'ana dai maganar ku haka take. Idan mutanen a agalabin zato ya tafi cewa dukkaninsu za su iya ɗaukewa, ba matsala ba ne, don manzala sassan ya yi suratul Araf, ya ja sallah ai kuma ya ɗauko Araf. Kaga a nan wurin duk da dai idan sunna ƙauliya ta haɗu da sunna fi'iliya, ana gabatar da sunna ƙauliya ne. Ko da ya aikata saɓanin abin da ya umarce mu, za mu yi abin da ya faɗe mu, ya umarce mu ne, ba aikin shi za mu ɗauka ya goge maganar shi, maganar shi ce ke goge aikin shi, cewa akwai wani dalili da Allah kaɗai ya sani, sannan sai shi ya sa ya yi wannan. Amma tun da mu ya hane mu, to za mu hannu. Wasu sun kalle shi ta haka, wasu kalle shi cewa a nan za ka auna mutanen, in ba matsala sai ku yi, inda matsala kuma sai ka tafi akan wannan umumanci ka takaita. Manzo Allah yakan shiga sallah da niyyar dadewa, in ya ji sautin yara da mata a bayan yara na kuka, sai takaita kuma sai yayyanke yi sallah, ruku'un baya dadewa, sujudan baya dadewa, sauran sallu duka baya dadewa. Babu man shaka imamahu idza tawwala. Al-Imam Bukhari yana ta jujjuya mana fiqhu ne fa a hadisin nan guda ɗaya. Yace babi da zai mana bayanin wanda ya kai kukan limamin shi idan yana tsawaitawa. To wurin wa ake kai kukan liman? Wurin yan kwamiti kenan ko? Wurin yan kwamiti kenan a yanzu nake nufi. Babu man shaka imamahu idza tawwala, babin da zai bayanin wanda ya kai kukan limamin shi in ya tsawaita mai sallah. Wa qala Abu Usaid tawwalta bina ya bunayya. Abu Usaid ya ce ya ɗana, ka tsawaita mana sallah. Tsoho ne kenan ya gaji, ce ɗana ka tsawaita mana sallah. Don haka matasa ku kiyaye, in kuna jan limanci ku tuna akwai baba da baba a ciki. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس بن أبي حازم عن أبي مسعود قال قال رجل، ونمتن ياتي يا رسول الله. Irin wannan ibhamin sahabi bai cutarwa ko? A faɗi sahabi ba suna, kawai a ce wani mutum, wani mutum baya cutarwa. Idan an kai marhalar sahabai shikenan kuma duk wata illa ka daina nema illa dai irin wannan. Domin in ma mursal ne, a lokacin da Annabi sallama misali yake gaya ma Mu'azu bin Jabal, duk wanda ya mutu yake la ilaha illallah, Duk wanda yake da tauhidi ya mutu bai shirka, dan aljanna ne, ba wuta. Su biyu ne. Amma kuma wanda ya ruwaito mana hadisin kuma mun ga Anas ne. To ya aka yi? Anas ne ya ruwaito mana, wancan kuma Mu'azu bin Jabal ne, shi da annabi kadai. To ya kuma Anas zai ruwaito? To kaga nan abu ne mai sauƙi, ko da yake masu tarihi sun bayyana da ya zo mutuwa ne yake ganin ya kamata ya gaya wa mutane wannan ilimi mai fa'ida. To sannan in dai sahabi ne ya ji daga wani sahabi dan uwan shi, ya samu ya ce annabi ya ce, ba tare da ya faɗa mana sahabin da ya gaya mishi ba. Su Allah ya sanya nasu zamanin daban yake, kuma musulmi alhamdulillah sun haɗu akan wannan. Ina nufin musulmi masu ma'ana, wato gidan ilimi na Ahlus sunna, ba shi'a da sauransu ba. حدثنا محمد بن يوسف حدثنا سفيان عن إسماعيل بن أبي خالد أمين ونه قال رجل يا رسول الله إني لا أتأخر عن الصلاة في الفجر. Wani mutum ya ce, ya manzan Allah, ni ina jinkiri a sallar subahi, wato bai fitowa da wuri a sallar fajr. Me yasa? Ya ce mimma yutilu bina fulanun, saboda yadda wane yake tsawaita mana sallah. Ya kawo kuka wurin annabi sallama game da limaminsu. Kuma irin wannan ya akwai asar da dama a zamanin sahabai, zamanin kalifancin Sayyidina Umar, mutanen Iraki sun kawo kukan limaminsu a sake musu shi. Yakan kira ya tambaya menene matsala, in su ne da gaskiya to, in kuma shi ne da gaskiya to. Suna yawan kawo kuka
Ɗazu kun fassara, ɗazu kun fassara kalmar ghadati isha.
na A wannan subahi ne, subahi ne.
Kun fassara ta da isha.
A'a, isha'i ne.
Sai sallar isha.
Menene salatu subahi ne kai? Menene salatul ghada?
Subahi, salatul
Subahi.
Subhi, fajr. Wancan asha.
Ko da mun ce isha'i tuntuban harce ne, amma subahi ne, subahi ne wannan. To sai ya faɗi dalili, mimma yatilu bina fulanu, saboda wani yana tsawaita mana a sallah, fiha, a wannan sallah ta subahi. Fa ghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya fushi. Ma ra'aytuhu ghadiba fi mawdi'in kana ashaddu ghadaban minhu yawma idh. Annabi sallallahu alaihi ya fushi, ban taba ganin annabi ya yi fushi a wani wuri ba kamar yadda na ga ya fushi a wannan ranar. Sun maƙala, sannan sai ya ce, wato manzo Allah sallama ya bayyana fushin shi mai tsanani, sai kuma ya ce bayan da ya fushi kenan. Bari mu kunna waya.
Ba da haske sosai.
Tayi, ba ka da littafi kusa?
Babu littafi. Ba ma amfani da littafi.
Ok, to, kai karatu idan namu. Ya ayyuhan nasu, inna minkum munaffirin, ya ku mutane, cikin ku akwai masu kora mutane. Faman amman nasa, duk wanda zai jama mutane sallah, falyatajawwaz, yayi ƙoƙari ya takaita, fa inna khalfahu ad-da'ifa, domin a bayan shi akwai mai rauni, wal kabira, akwai mai shekaru, wa zalhaja, akwai ma'abocin buƙata. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محارب بن دثار قال سمعت جابر بن عبد الله الأنصاري قال أقبل رجل بناضحين، أقبل رجل بناضحين وقد نجح الليل. Jabir ɗan Abdullahi al-Ansari ya ce wani mutum ya zo da nadihaini, abun ba dabino ruwa kenan da suke haɗawa da raƙumi. To ya zo wannan wuri, dare ya riga ya shiga, wanda dalili ne na nuna cewa sallan isha'i ne. Fawafaqa Mu'azan yusalli, sai dace Mu'azu yana sallah lokacin, shine limami. Yana zuwa sai ya tadda Mu'azu ya fara sallah. Fataraka nadihahu, Wa aqbala ila Mu'az, sai ya aji abun barruwan shi ya tafi sallah tare da Mu'az. Fa qara'a bi suratil Baqara aw nisa'i, sai Mu'az ya hau karanta Baqara bayan da yayi Fatiha, ko kuma shakkun rawi suratul Nisa'i ya ɗauko. Fantalaqar rajulu, sai mutumin ya fita daga sallah. Wa balagahu anna Mu'azan nala minhu, sai labari ya zo mishi cewa Mu'azu yayi fushi da shi, limami yayi fushi da mamu da ya janye sallah ko ya janye jiki daga sallah. Fa atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa shaka ilaihi Mu'azan, sai ya zo wurin annabi yayi mai kukan Mu'azu bin Jabal. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama ya Mu'azu afattanun ant, sai manzo Allah ya ce ya Mu'azu kai fitinanne ne wai, au afatinun, kai mai fitinar da mutane ne ne. Salasa mirarin, so uku ya faɗi wannan. Falaula sallaita, me yasa ba za ka yi sallah bi sabbih sama rabbikal a'la da sabbih sama rabbik washamsi wa duhaha da sura washams wal layli idha yaghsha da sura da washams wal layli, irin waɗannan surori da ba su da tsawo. Fa innahu yusalli wara'aka al Kabiru wad da'ifu wa dhul haja, domin a bayanka akwai wanda suke sallah na masu shekaru, akwai masu rauni, akwai ma abota buƙata duk a bayanka. Na? Ban ci ba. Da ɗan saura? Ƙasar garinmu da nisa ba. Akwai babu. Ahsibu hadha ko? Shine? Ahsibu hadha fil hadisi qala Abu Abdullah. Shine kake nufi? Na. Wato Abu Abdullah shine al-Imam al-Bukhari kenan. Wa tabahu Sa'id bin Masruq wa Mis'ar wa Shaybani qala Amr. Duk wannan mutaba'a ne ake kawowa na hadisi. Kun san mutaba'a? Kun san shahid? Za ku gaya mana meye mutaba'a da shahid. Wannan hadisi shahid ne ga wannan, wannan mutaba'a ne ga wannan. Shine aikin da zan baku, ku gaya mana meye mutaba'a meye shahid. Qala Amr wa Abdullahi bin Miqsam Abu Zubair an Jabir faqara'a Mu'azu fil isha, ya ce Mu'azu ya karanta a sallan isha'i bil Baqara wa taba'a A'mash. Anan kuma A'mash ya mutaba'a da shi, shine taba'a mutaba'a, ku gano mana. An Muharib shine ƙarin bayanin da Imam al-Bukhari ya ma wannan wuri. Mu tsaya nan ko? Ana ruwa ba inda za a ci.
Ana ruwa malam baya iya
To bari mu ci gaba.
Ana ruwa bai tabbata.
Na?
Ana ruwa ya
Eh, gaskiya ne kuma. Cewa tasjilin ma baya yi saboda ƙarar ruwa. Bari mu tsaya nan, in akwai ɗan ta'aliki ko tambaya ko wani ƙarin bayani sai mu yi. Akwai ƙarin bayani ko tambaya ko wani abu kafin mu tashi? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sai mu tashi bab al-ijazu fi salati wa ikmaliha, sai mu yi alama wurin insha Allah. Na'am, wala Umar.
Kamar da aka karanto wancan hadisi na Mu'adh da ya tsawaita, wancan ya yanke sallah, ya sallar shi da suratul Fatiha.
Na'am.
Kamar mutum a sallah bai samu raka'a biyu ba ko uku. To yanayin rama sallah, zai rama ne da suratul Fatiha kaɗai ko zai rama duk sura, ko kuma zai rama akan sallar da ta kubuce masa?
Kana nufin mutum ya zo ya samu liman yi sallah amma bai samu raka'a duka ba.
Ce kamar ya samu biyu ko a sallan isha'i. To yanzu ya zai ya.